يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
ثم أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Talata, ranar 7 ga watan Zulka'ada, ɗaya daga cikin watanni huɗu masu alfarma a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sannan a wurin bayin shi na ƙwarai, na shekara ta 1443, daidai da 7 ga watan 6, 2022. Muna cikin littafin Kitabul Kaba'ir daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarki Musulmi Bello da ke unguwar Sarki, Kaduna. Kuma za mu tashi a cikin Alkabiratu Thaniya wa Sittun, kabira ta 62 daga cikin wannan littafi Kitabul Kaba'ir. Wannan kabira za ta yi magana akan wata ɗabi'a da mutane ke da ita, suna ɗauka kamar ba komai ba ne, amma wannan ɗabi'a ce wacce aka aiko annabi musamman akan wannan ɗabi'a. Annabi kacokan aka aiko musamman akan wannan ɗabi'a. Wannan ɗabi'a babban laifi ce. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar da ayoyi na Ƙur'ani a kai, ba ma aya ba, akwai sura ta Ƙur'ani musamman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar akan wannan ɗabi'ar. Wannan ɗabi'a ko ta ce ɗabi'a ta tauye ma'auni da mudu. Da akwai hanyoyi daban-daban da ake bi na tauye ma'auni da mudu a kasuwanninmu. Hanyoyi ne iri-iri. Duk wani abin da ake aunawa a mudu, shari'a ta wajabta mana mu kiyaye wannan mudun. Duk wani abin da ake gwada shi a awo, a ji nauyin shi kilo nawa ne, shari'a ta wajabta mana a kiyaye wannan kilo ɗin. Duk wani abin da ake gwada shi a matsayin girma ne, wato matsayin faɗi ko nisa, shi ma shari'a ta wajabta mana mu kiyaye irin wannan tef ɗin. So duka irin waɗannan abubuwa da za a auna, da za a ɗora shi akan ma'auni, da za a ɗebo shi a mudu, shari'a ta riga ta ɗora mu akan dokoki masu ƙarfi na musulunci wanda dole a kiyaye. Abin da ya shafi mudu, sai a samu mudu, sai ka ga an doki ƙasan shi ya ɗan lotsa, to shi kenan sai ka gani ana aunawa da shi. Sai a auna maka mudu 10, alhali mudu 9 ne da rabi. Sai a ɗan yafici kaɗan, sai a yafa ma, a ce an sa ma gyara, bayan an riga an cuce ka. Ko kuma idan za a yi awon shi mudun, in za a kama mudun, wannan babban ɗan yatsan sai a sa shi a cikin mudun, sai a riƙe kwanan. Idan aka ɗebo shinkafan haka, wannan babban ɗan yatsan yana ciki, to ai mudun bai cika ba. Idan za ka auni kwano 10, an sa babban ɗan yatsa a ciki, ana ta ɗiba, ana ta ɗiba, ana ta ɗiba, ta a ƙarshe kusan kwata na wannan awon naka ya tafi. Sai kuma a ɗan ya fito, kuma sai a ɗan watsa maka, a ce an ma gyara. Abin da ke faruwa yawanci mu ɗabi'anmu a gaskiya, mutanenmu ne ba ma son gaskiya. Kowa yana neman sa'an kowa ne. Shi wanda ya zo siya ko yana neman sa'an mai siyarwan ne. Shi kuma mai siyarwa, shi ma to an fi shi wayo ne, shi ma yana neman sa'an wanda ya zo siya ne. Da haka wata irin tafiya ce muke yi, na baya yana cin dunduniyan na gaba. Tafiya ce ake yi, tafiyan barayi. Shi wannan yana gani he is smart, yana da wayo, ya sa hannu yana laluba aljihun na gaban shi akan layi. Ashe shi ma wanda yake bayan shi ya sa hannu yana lalube mai aljihu. Shi ma na bayan shi yana da wayo, shi ma ya sa hannu yana lalube mai aljihu. Haka ake tafiya, kowa yana ƙoƙarin ne ya yi wa ɗan uwan shi wayo. Hakan nan yadda ake Zuwa da buhunan shinkafa a kan awo da nauyi, a ce 50 kilogram. Yanzu hamma mun riga mun sani, idan ka sai buhun shinkafa, idan ka samu kwano 33 ba ƙaramin sa'a kai ba. Haka ne ko? A buhun shinkafa ɗin nan da ake cewa buhun shinkafa kamar 'yar gwamnati ko kuma tsaftatacciyar nan da ake siyarwa, in ka samu kwano 33 ka yi sa'a. Wani buhun idan ka auna za ka ga kwano 31 ne. To haka ne ake zuwa, sai a zo da buhuhuna, sai a sa su a sto da akwai injin ɗinke buhuhuna, duk sai a faffarke su, a ta cire kwano ɗaya, kwano bibbiyu. Idan an gama sai a ɗinke, sai ga an tayar da wa'yansu buhuhunan, wai shi yana da wayo ne. Hakan nan kuma da akwai wani abu mai tsini, ban san sunan da ma'auna ke kiran shi da shi ba. Za a zo da kwano, sai a zo buhun shinkafa, sai a soka mai wannan abun, kamar pipe ne haka, amma yana da tsini. Me ya sunan shi da Hausa? Na'am, cikuma. Wannan cikuma Ibo ne ko Hausa ne? A Hausa ne cikuma? Eh? Eh? Aha. Mene? Cikuman. Aha. Oh, saboda ana cakawa. Aha, cikuman kenan. Ok, cikuma. Cikuma ake ce me? Eh, to kaga asali shi wannan cikuma din ana sanyawa ne domin a ga ingancin hatsin ko? Asali kenan. To amma da akwai wanda zai dinga kewayawa da yar jakashi, shi kuma zai sa ne ya zazzaga, ya zazzaga, ya zazzaye kamar rabin kwano ya ɗiba. Haka zai tabi, shi kuma yana bi yana ɗiban nashi rabon. Haka ake yin wannan rayuwa. Tela ne za ka kira shi ka ce ne yanzu kamana hakan nan, malin malin da yar ciki da wando, yadi nawa zai mun? A ce kamar misali ina tsammani yadi 7, 7.5 ai zai mun ko? Sai ya ce min yadi 10, zai auno min yadi 10. To ni dai yanzu ni dai in za ka zo ka auna yadi 10 a gabana, in ka auna min 8 ma kai min dabara ka ce 10 ne, ya za a yi na sani? Aiki na ne. A gabana za ka auna 10n kuma duk ka rarrage ɗan inci inci, ban sani ba. In ka nuna min 36 ne yadi ɗaya, to in ka nuna min in 33 ka ce misali, dan dai na sani ne, in wanda bai sani ba, in ka nuna mai 30 ma ka ce shine yadi, sai ya yadda. To kaga wannan shi ma wurin ma'auni kenan. Fili ne za a yanka, a wannan wuri za a iya fitar da fili 100 by 50, za a iya fitar da guda 40. To sai a yi dabara, sai a dinga fitar da shi 90 by 45. Ɗan abin da ya saura ya saura ya saura ɗin nan, sai a samu rabin fuloti ko kwatan fuloti, shi ma kuma sai a siyar da shi, sai ka ji an ce an samu alheri. So da yawa in ka ji ɗan Najeriya ya ce maka ya samu alheri, it's a questionable alheri. Allah malam, yawanci ka ji ya ce kai aiwa ne, haba malam, wannan tun da ya samu aikin nan yana samun alheri, question mark. Eh, da akwai matsala. Eh, da akwai matsala. Wayannan munanan ɗabi'u Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko da sura guda ɗaya a Ƙur'ani musamman akan haka, kuma ya aiko annabi kacokan musamman ya zo ya magana akan irin waɗannan ɗabi'u da ake yi, a zo a huda buhu. Wani buhun ba ma sai an kwance shi ba, za a zo ne kawai a soka mai wannan cikuma ɗin, a tsiyayi kwano ɗaya ko rabin kwano. To duk yadda kake da buhu 100, idan a cikin buhu 100 ɗin nan kowane buhu za ka tsiyayi rabin kwano, ba za ka tayar da wasu buhu biyu ba kuma? In ka sai da shi 30,000 30,000, baka samu 60,000 ba kuma? Sai ka ji an ce ya samu alheri. To wayannan ɗabi'u su ne za mu yi magana a kai a yau. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon kiyayewa, ya ba mu ikon gyarawa. Qala Allah al-kabiratu thaniya was sittun, babban laifi na 62, naqasul kayl, tauye mudu, wa zara Da abin da ake aunawa na zira'i, na tsayi na fili. Fili ne za ka siyar 100 by 50, za ka yayyanka, sai ka yayyanka shi 90 by 45, wai kai ne wayo. Wal mizan, da ma'auni. Nama ne za a sa shi a sikeli, idan za a auna, idan ka zuba naman sai ka matso da sikelin. Kamar ni nan yanzu ina zaune a haka, idan ka matso min da sikeli gabana, ka auna min kilo 1, ka ce kalla, ina tsaye, in na kalla agogon sikelin, tunda ina tsaye ne, zai nuna min ya wuce 1 kilo tunda a tsaye nake. Inda a ce sikelin yana level ɗin idona ne, in na kalle shi a haka, la'alla bai kai 1 kilo ba. Ko kun fahimci Hausa ta? Waɗansu 'yan gram ne kaɗan. Ta abin da ya bani a 900 gram ya bani, ya rage 100 gram. Amma tunda ina tsaye ne na kalli kilan, sai na ga kaman hannun agogon ya sauka. To duka waɗannan hanyoyi ne na yaudara, ko a sanya wani abu yadda za a yi tighten ɗin kilan, ko kuma gidan mai ne za a san yadda za a yi a matse ainihin injin man. Da akwai ran da na shiga wani gidan mai a nan kan titin nan na ya kake da sunan titin, a na Akilun nan, na shiga, na ce a yi min full tank. Na tsaya aka dinga zuba min mai, sai da aka sa min lita 94. Ku faɗa min, ya za a yi mota ta ta ɗau lita 94? Ni na san in dai tanki, in dai mita lafiyan talau, ko gungura min motan aka yi na shiga gidan mai, in Allah ya yarda lita 85 zai yi wuya ta ƙarasa 85. Dan na taɓa gwadawan ne, mai ya taɓa ƙare min, na gungura zuwa gidan man, aka cika min lita 84 da uku zuwa da huɗu. To na riƙe. To ranan nan man bai ƙare ba, na tuka mota ta lafiya lau. Abinda in mai ya ƙare karkata kaf, na auna na ga za ta iya shan 84 liters. Shi ma fa a wanda dai aka zuba min, ban sani ba shi ma din ko an daki hanci na, amma sai dai akallan abin da na sani. Na shiga sai aka sa min 95 liters. Na ƙirga kuɗin na ba su, na ce amma ku ji tsoron Allah, wannan famfon naku kun yi manaƙisa a kai. Yaya za a yi a ce motata ta sha mai lita 95? It doesn't make sense. So wannan kenan ka gani kusan duk lita 10 ana cutan ka lita 1. Duk lita 10 an cuce ka lita 1. In an samun lita 80, za ta nuna 88 misali. To abin ma da aka yi kenan ya ma fi lita 1 fa lita 10. To wannan ɗan naira 165 biyar ɗin da ya hau kai, sai a ce an samu alheri. To duk irin fa alherin fa kenan. To duka waɗannan abubuwa za ka gani mutum ya zo innocently, ya zo ya shiga da motan shi ya sha mai, an yi mai wannan cutan ya wuce, sai ka ga rayuwan babu albarka. Mu tsaya mu ta tambayan kawunan mu, ta ina ne rashin albarkan take fitowa? La haula wala quwwata illa billah. Ta ko ina ko tana fitowa. Kawai dai inda dai muka zo a karatu mu yi bayanin shi kawai, sai dai abin da karatun ya zo kai, amma babu inda babu. Allah ya mana da kyau. Ya ce wal mizan, da ma'auni na gwada nauyi, wa ma ashbaha zalika, da ire-iren haka. Qala Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin. Allah ya ce abone azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, yani alladhina yanqusuna an-nasa, waɗanda suke tauye wa mutane, wa yabkhasuna huquqahum, suke tauye haƙƙinsu, fil kaili, a mudu, wal wazni, da ma'auni. Qauluhu, Allah ya ce alladhina idza talu 'ala an-nasi yastawfun. Wai su masu wayo, in sun zo wurinka za su yi awo, kai za ka saida musu da hatsi, sai su ce a cika mudu kuma a sa gyara. Wallahi wannan al'amari akwai abin takaici. Mu duk mu muke jawa kanmu wannan rayuwar ta ƙarya. Inda ake rayuwar gaskiya da gaskiya, ba wani abu wai shi sunan shi gyara fa.
Babu. Kawai an riga an auna abu kilo guda, an yi sealing ɗin shi. Kana zuwa ainihin kilo ɗin ma injin ɗin ne ake operating ɗin shi, ba mutum ne ma zai auna maka ba. Injin ne an yi setting shi, zai yi operating daidai kilon. Idan an sa za a yi sealing. Idan ka zo ka ɗaura a kan kilo ka gani in bai kai ba. Da akwai maganan gyara? Ba maganan gyara. An sa maka farashi, da akwai maganan a rage? Ba wani maganan a rage. Rayuwa ce kawai ta gaskiya da gaskiya, haka ake rayuwan. To babu wani wanda yake ƙoƙarin cin dunduniyan ɗan uwan shi. To sai ka gani daula ce wacce za mu ce daula ce ta kafirai, amma sun fi mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, saboda su ba su yi imani da Allah ba. Wannan abu ɗaya kenan. Ɓangaren rayuwar duniya amma sun kyautata, suna yi tsakani da Allah. To dama rayuwar nan abu biyu ne: rabbana atina fid dunya hasana ne wa fil akhirati hasana. Rayuwar nan titin jirgi ne, yana tafiya ne akan karafuna guda biyu, addinu wa duniya. Ka yi addini kuma ka yi rayuwar duniya. To su sai ya zamana ba su da addinin, amma rayuwar duniyan sun gyara ta. To wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu. Duk da yake kafirai ne, amma wannan alkhairin na ƙwayar zarra da suka gyara a ma'auninsu da mudunsu da sikelinsu, wallahi sai sun gan shi. Mu kuma da muka ce la ilaha illallahu muke ɓata ma'auni, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran kuma yarahu, mu ma za mu gani a ƙwaryan tuwonmu. To kaji yadda abun yake. Gyaran a ko'ina ne, sai an tashi tsaye an gyara. Alladhina idza iktalu 'ala nasi yastawfun, su ne waɗanda in suka je za su auna sai su ce a cika a sa gyara. Me ya kawo wannan? Ya'ani yastawfuna huquqahum minha, sai sun sa an cika musu haƙƙinsu 100%. Qala Zajjaj, wani babban malami masanin ilimin tafsiri, ya ce alma'ana, abin da ake nufi, idza iktalu minan nasi istawfu alaihim, in sun je wurin mutane domin a yi musu awo sai su ce a cika. Wa kadhalika idza tazanu, hakan nan idan za a gwada sikeli ne, kifi za a siya a sikeli, nama ne a sikeli. Walam yadhkur idza tazanu, Allah bai ce idza tazanu in sun gwada sikeli ba, li'anna al-kayla wal wazna bihima ash-shira'u wal bay'u fi ma yukalu wa yuzan, fa ahaduhuma yadullu ala al-akhar. Domin a cinikayya na mutane mudu ne da ma'auni. Don an ambaci mudu an ce a cika mudu, ana nufin a cika ma'auni. Wa idza kaluhum, amma yau idan su ne za su auna wa mutane, ka zo siya wurinsu, an wazanuhum, ko kuma su ne za su saida maka yadi, yukhsiruna, sai ka gani suna tauyewa, sai ka gani suna tauyewa. Za ka ɗauki yadi 10 na shadda ko na yadi, za ka ce a yi maka malin malin da riga da wando. Ta abin da za ka buƙata yadi 7 ne da rabi misali. Amma idan aka tashi aka yi maka riga da wandon nan, sai a ce gashi an gama, ka biya kuɗi, ina sauran yadi 2.5 ɗin? Kai baka sani ba. Kuma abin takaici, wai a hakan nan fa, a haka akan an ci maka yadi 2.5, kuma a hakan sai ka je aljihun wandonka sai ka ga yadin wani aka ɗiba aka yi ma aljihun wando da shi. Wannan rashin mutuncin ya yi yawa. Wato ina takaicin na gana ba da yadi a yi mun ɗinki, sai na je na ɗan fito da aljihun wando sai in ga wani yadi. To na waye wannan? Ni ma ba za a au alheri ne? To wani ya ce alheri ne, ni ma aka yi mun. Wato al'amarin nan namu, kowa da ƙarfin tsiya, by fire by force, wai dole sai an sa a kaiwa cikin haram ɗin nan. Wai da ƙarfin kai baka ce a rage maka fa yadi ba, ka ce tela ka auna ni. Wani yaya, wani hannun riga za a yi ma? A'a, a yi mun wannan mai faɗin, a'a, a yi mun mai links. Wandon ka fa yaya? A'a, ni Ahlus Sunna ne, a yi mun shi kada ya wuce idan sawu. Ko kowa na to duk an gama wannan aunawan, amma wai kuma da rashin mutunci ba za a rage maka yadin ka yadi 2 ba ko 2.5, wai kuma sai a ɗebo yadin wani sai a yi maka aljihun wando da shi, sai rigarka ita ma sai a ɗebo yadin wani sai a yi maka aljihun riga da shi.
Wannan abu, malam, akwai rashin adalci da rashin kyautatawa. To jama'a, wai a haka rayuwarmu take, kuma a haka wai za mu ci gaba? Ko jama'a, ko ba kwa kula ne? Ba ku taɓa kula ba wani lokaci aljihun wando akan sa maka yadin wani? To shi nawa ne ne wannan? Shi ma duk dai alheri ne. To a gaskiya sai mun gyara, wallahi sai mun gyara. In ba haka ba, kana zuwa kana sallah da yadin wani a jikinka. Ni in na kai ɗinki zan ce wa tela, kai ga yadi na nan, komai aljihun riga da wando, in za a yi min shafi, in za a yi min meye, a yi min da yadi na. In bai isa ba a faɗa min na ƙaro kuɗi a siya. Yawwa, idan ya saura, in kana so ne ka faɗa, ni ne zan baka halal. In kuma ban ga dama ba, eh ina so, ina da yara ƙanana, za a yi wani riga da wando, yadi biyu ya ishe shi. Kai kuma ka caje ni yadda ka so, ni kuma zan biya ka haƙƙinka, ba zan tauye maka haƙƙinka ba. To amma wai wayon wayo ne. Alhaji, wannan ɗinkin gaskiya 7,000 muke yi, amma dai tun da dai kai ne za mu yi maka shi a 5,000. Eh wallahi tallahi billahi 7,000 ne. Kuma ka tambaya ka ji, ƙwarai 7,000 ake yi. Ka ji lalle haka ne, lalle an maka ragin 2,000. Amma kai kuma shaddan ka ta naira 50,000 ne, duk yadi ɗaya 5,000 5,000 ne, an cinye maka yadi biyu, 10,000 kenan aka ci aka baka 2,000. Don akwai ma wanda ya mai da kai sakare ma irin wannan abin ma ya ma ɓaci. To wai kai kana gani ka samu sa'an shi, shi kuma yana gani ya samu sa'an ka. To malam, Najeriya duk haka muke. Na sama yana ganin kai ai na samu sa'an talakawan nan, ai wallahi alhamdulillah, ai na samu sa'an su. Shi ma talaka yana gani an dan zo an dan raba shinkafa da Indomie, ai shi ma ya samu sa'an honorable. Wai kowa yana ganin ya samu sa'an kowa ne. To sai mun cire kwaɗayi a rayuwarmu, sai mun cire neman arha a rayuwarmu, sai mun cire neman na kyauta, na bulus, na bati, ko ma wani language za ka faɗa ka faɗa, sai mun cire shi a rayuwarmu. Sai mun zo muna rayuwa ta keke da keke, gaskiya da gaskiya. A yi min abuna yadda ya kamata, ban ce kai mun sauƙi ba, amma kai mun shi da amana da inganci, ni zan biya. To duk rayuwarmu sai ta zama haka. Amma in ba mu dawo muna wannan rayuwa ta keke da keke ba, muka ci gaba da rayuwan neman sa'an juna, garin neman ai maka ragin naira 2,000 a ciyadin ka na naira 10,000, to haka za mu tafi gaba ɗaya, rayuwar sai ta zamo ba albarka. Allah ya sa mu gyara, kuma Allah ya wa rayuwar mu albarka. Ya ce wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiruna, idan su za su auna ko za su bada a ma'auni na kilo, sai su dinga ragewa. Ay yanqusuna fil kayli wal wazni, suna rage mudu da kilo. Qala Suddi, malam Suddi, wani babban malamin tafsiri, yace lamma qadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al Madina, yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo garin Madina, kana biha rajulun, da akwai wani mutum a garin Madina, yuqalu lahu Abu Juhaina, sunan mutumin Abu Juhaina, lahu makilani, yana da mikiyalani, yana da mudu biyu. Yakilu bi ahadihima, idan ka zo za ka siya hatsi a wurin shi, to da akwai mudun da zai dinga auna maka da shi. Wa yaktalu bil akhar, shi kuma in zai saro hatsi, shi kuma da akwai mudun da zai auni naka. Da haka in yaje za a saida mai da masara, ya ce a'a, a da mudun ka da nawa za a auna, sai ya auna. Idan ya koma wurin sai da nashi kuma ka zo siya, sai ya ce da wannan mudun kuma da shi kuma ni zan aunan maka. Da haka shi sai ya je ya auno mudu 20, sai ya zai sai da mudu 25. Shi haka yake. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, shine Allah ya saukar da wannan aya ya magana akan masu tauye ma'auni. A wannan aya da yake nan ta magana ne akan ma'auni da mudu da sikeli. Amma malamai suke cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Sababin saukar da wannan aya, an saukar da ita ne akan 'yan kasuwa, wailul lil mutaffifin, wanda idan za su yi awo ko za su auna suke nuna son rai.
Amma wannan aya ta shafi komai a rayuwanmu. La haula wala quwwata illa billah. Wato wailul lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni, wayanda idan za su auna suna so a cika, in za su aunar kuma suna tauyewa. To wannan bai tsaya a kasuwa da hatsi da shinkafa da masara ba. In ka tashi fassara wannan ayan, bayan ka fassara ta akan ainihin abin da aka saukar da ayan domin shi, to kuma sai ka ga cewa wannan ayan ta shafi rayuwarmu gaba ɗaya. Azaba ta tabbata ga masu tauye ma'auni a kowane al'amari. Sallarka da kake yi, kana cika mata ma'auninta ko kana tauye ta? Idan kana tauye sallarka, kai ma ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Idan ka tashi kai sallama daga sallah, idan za ka ambaci Allah, azkar ɗin da kake bayan sallah, kana yin shi yadda ya kamata, ko kai ma ka zama wailul lil mutaffifin? Ka gama sallah, ka sallame, ko na ce ka idar, ka sallame, ka zo ka zauna za ka yi tasbihi. Kana yin tasbihin nan da hannu ɗaya kana jan carbi, hannu ɗayan kana dudduba waya, bakinka yana subhanallah, zuciyarka tana karanta waya. To ka tauye ma'auni. Babu waya a hannunka, ka idar da sallah, ka zo kana subhanallah, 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 subhanallah. Menene subhanallah, subhanallah, subhanallah? Me kake cewa? What are you saying? Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Baka yi ba fa. Akbar, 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 akbar. Baka yi ba. A'a, baka yi ba. Kai ma ka shiga cikin wailul lil mutaffifin. Muna karanta aya, ayan nan da ta magana akan tauye al'amari, tauye mudu, tauye ma'auni, ta shafi komai. Allah baya son subhanallahin ka idan kana subhanallah, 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 subhanallah. Allah baya son wannan. Sai ka ce subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To shine Allah yake so. Amma ka shiga cikin wailul lil mutaffifin idan ka zo kana irin wannan azkar din na kawai dai a daidai a huta dai kawai, Allah ya ce a yi, a yi ne kayan shi kawai, Allah ga naka. Kana da wani important abu wanda za ka je ka yi wanda ya fiye maka ambatan Allah. A cikin azuminka, kana azumi bai hana ka yin duk wani shiririta da kake ba kafin ka fara azumi, kai ma ka shiga cikin masu tauye ma'auni. A wurin zakkanka, ka fitar da zakka, an yi lissafi, ka fitar, ka ce kai, yayin zakkan da ke kaina ya kai naira miliyan 10. Miliyan 10? Kai, ai talaka wannan ba su da hankali, ba su san zafin kuɗi ba. Wai a kar makallawa miliyan 10 na wayan sai an ba su kenan? Wai tambaya ma yake yi. Can sai ya fara tunanin to yaya zai yi ne. Sai ce to akar makallawa akwai wata tambaya ɗaya nan, zakkan nan da zan fitar in na ba babana ta yi?
Shi duk yadda zai ya shiga da ƙarfin tsiya jahannama ga fasinja sai ya shiga. Duk yadda zai yi ɗanin motar jahannama sai ya shiga.
To akar makalla in na ba mahaifiya na zakkan nan ta yi? Shi fa ba zai bayar ba ne. To akar makalla in na ba matata da 'ya'ya na fa? Shi dai in so samu ne kawai dai ya mai da kuɗin dai gida kawai dai ba a yi ba. To akar makalla duk ka ce duk ba a yin wannan. To akar makalla tun da dai ba a yi, to akar makalla ba laifi mu sai masara da shinkafa kawai mu rarraba daidai in ba su kuɗin ba su da hankali. Kai ne babban mara hankali ai, da Allah ya ce maka yi abu ka tsaya kana shawara. Duk wannan ya shiga cikin umumin lafzi na lafazin wailul lil mutaffifin. Hakikanin gaskiya wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyi masu girma a Ƙur'ani, tana ɗaya daga cikin ayoyin da babu wanda ya sha a game da wannan aya, domin dukkanmu babu wanda baya tauye mudu a tsakanin mu'amalanmu da Allah da ya halicce mu. Dukkanmu muna sallah tunaninmu na wani wuri, muna azumi muna sakaci, muna zakka muna sakaci, muna aikin hajji muna sakaci. Duk abubuwa dai ga sunan dai suna tafiya dai a mummurɗe. To sai mun miƙar da su daidai domin mu fita daga wannan bone na azaba Na cikin wailul lil mutaffifin wanda ya shafi ko'ina. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam khamsun bi khamsin. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa a wani hadisi wanda al-Imam Tabarani ya ruwaita da isnadi hasan cewa abubuwa guda biyar Allah ya alakanta musu uquba guda biyar. In kun yi wannan, Allah ya ce zai muku wannan. In kun yi wannan, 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 zai muku wannan. A zuba mu gani. Allah ya riga ya faɗa mana, ya ce ga waɗannan abubuwan guda biyar kar ku sake ku yi. Duk ɗaya daga ciki idan kuka yi, sai Allah ya jarrabe ku kuma da uƙubarta shine kaza. Allah ya faɗa, to a zuba a gani. Yanzu mun riga mun kai lokacin da cewa wai da Allah ake zubawa din, ana fito na fito da Allah. Ya ce kar a yin, ana yin kuma a ga abin da zai yi. Ya ce abubuwa guda biyar, laifuffuka guda biyar suna tafe da uquba guda biyar, kafaɗa da kafaɗa. In dai an yi wannan, sai Allah ya yi wannan, subhanahu wa ta'ala. Qalu ya Rasulallah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa ma khamsun bi khamsin? Menene ake nufi abubuwa guda biyar suna tafiya da abubuwa biyar? Ya ce ma na ƙasa qaumun al'ahad illa sallata Allahu alaihim aduwwahum. Wa'insu mutane, na'am, ma na qaba ko ma na qaba qaumun al'ahad, wa'insu mutane ba su taɓa karya alkawari ba, illa sallata Allahu alaihim aduwwahum, face Allah ya ɗora musu maƙiyansu a kansu. Abinda ake nufi da al'ahad shine alkawari na ƙasa da ƙasa, alkawari na al'umma da al'umma, alkawari na ƙabila da ƙabila. To duka irin waɗannan alkawura da ake yi, an yi alkawarin yarjejeniyan zaman lafiya tsakanin ƙasa da ƙasa. To duk ƙasar da ta saba, sai Allah ya ɗora maƙiyansu a kansu. Wannan shine abin da aka yi a shekara ta 6 bayan hijira a watan Ramadan, da aka yi sulhun Hudaybiya. Aka ce to za a yi zaman amana tsakanin musulmai da ke Madina da mushrikai da suke Makka, kuma ba za a yi yaƙi ba nan da shekara 10. To a cikin shekara 2 kafin a kai 10n, shekara 2 sai kafiran Makka suka saba alkawari, suka yaƙi abokanan musulmai, sun karya alkawari. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora Annabi sallallahu alaihi wasallama a kansu, ya yaƙi Makka, ya ci Makka da yaƙi, aka ba shi daman ya yaƙi Makka na sa'a ɗaya. In dai aka yi alkawari tsakanin al'umma da al'umma aka saba, to lalle kam sai Allah ya ɗora maƙiya akan waɗannan al'umma. Shi yasa mu musulmi duk yadda za mu kar mu saba alkawari, mu zama mun riƙe alkawari, mun riƙe amana, kullum mu ne a sama bi iznillah. Duk irin waɗannan alkawura daga shine irin alkawari irin na constitution na Najeriya, tsarin mulki, alkawari ne, al'ahad ne, cewa mun yi alkawari gabas da yamma, kudu da arewa, musulmai da kirista da masu bautan gumaka da dodanni na Najeriya, mun yi alkawarin tura wannan da suka zo daga wata ƙasa su tafi su ba mu wuri, mu za mu zauna da junanmu, ba ma son baƙi, mu mu ne baƙaƙe, za mu shugabanci kawunanmu, za mu gudanar da ƙasarmu da albarkatunmu. Mun yi wannan yarjejeniya. Wannan yarjejeniya ko kana nan ko baka nan, manyan ka suka yi, don haka tana nan ta inganta. Abin da ya rage shine musulmi ya zamo mai kiyaye amana, kar a samu karya alkawari daga ɓangarenmu. Matuƙar ba ma karya alkawari, kwarjininmu ba zai ƙare ba, kuma addininmu ya dinga ɗaukaka kenan. Inda kuna samun labarin yadda ake samun musulunta daga kudancin Najeriya, in kuna jin yadda abubuwa suke, abin da akwai albishir da ke tahowa mai girma insha Allah. Wai a haka ma dan muna da sakaci ne a hakan ma, amma ake samun ci gaba. To karya alkawari na zamantakewa babban illa ne, yakan janyo nasarar makiya akan al'umma. Abu na biyu, wa ma hakamu bi ghairi ma anzalallah. Duk al'umman da suke hukunci da abin da ya saba wa hukuncin Allah, illa fasha fihimul faqar, face Allah ya yaɗa talauci Da tsiya a cikin wannan al'umma. Ina buƙatar ne bayani akan wannan a Najeriya? Ba buƙata. Ha, wannan ai kamar rana ta fito ne ko? Bayan rana ta fito tana dukanka kana jin zafi, aka tambaye ka rana ta fito, sai an tambaye ka? Ai magana ce karara. Hadisin ya ce duk mutanen da ba sa hukunci da hukuncin Allah, sai Allah ya jarrabe su da talauci. Mu kuma Najeriya ga muna cikin arziki da walwala ko? To kaga ba bayani ba ma sai ne sharhi ba, kowa ya je wa kan sharhi. Ya ce wa ma zahar fi yamul fahisha, alfasha aka zo ana yin zinace zinace akan titi da kasuwanni, illa anzalallahu bihim ta'un, face Allah ya saukan musu da annoba, ya'ani kasratul maut, yawan mace-mace. Na huɗu, wala taffaful kaila illa muni'un nabata wa aka wa ukhidhu bis sinin. Mutane ba su taɓa tauye mudu ba face an hana su albarkan gona. In dai mutane na tauye mudu, to abin da za su tauye wa mudun sai Allah ya hana shi fitowa. Ba shinkafa za a tauye ba, sai ta ƙi. Masarar za a tauye ko, sai ta ƙi. To shi wanda shi zai baka masaran haka tauye mudun, to sai ya hana ka masaran a ga abin da za ka tauye. To shi ne halin da muka shiga a yanzu. A yanzu idan za ka yi noma a ƙasar nan, idan kana da masara a sito, idan ka sai da masara buhu ɗaya, ba za ta sai maka buhun taki ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan barazana na rayuwa, mun taɓa tunanin za a kai haka a Najeriya? Ba mu taɓa tunani ba. Amma ga shi Allah ya nuna mana lokacin da taki ya kai naira dubu nawa, 30 ko nawa? 30 da wani abu ko ba wani abu kaɗan, 30 ko da kaɗan ko ba kaɗan. Buhun masara fa 19,000, 17,000. To daga dai 17 zuwa 20 nan yake reto ko? To daga 17 zuwa 20 nan yake reto. Taki kuma 30,000 da ko ba kaɗan. To kenan yanzu in ka sai da buhun masara ba za ka iya siyan takin zamani ba. Subhanallah, subhanallah. Kenan da akwai barazana akan noma. Ruwa kuma har yanzu in ka kalli arewaci haka, ruwa har yanzu bai ƙarfi ba sosai. Haka ne? Muna watan 6 har yanzu arewaci, dama gabashi ai an san gabashi sukan ɗan samu jinkiri, dama wannan an sani, amma musamman arewaci har yanzu ruwa bai kankama ba. To wannan alkawari ne na Allah. Matukar mutane suna zuwa za su auna masara, shinkafa, dawa, suna sa ɗan yatsa, suna menene, ka ce malam na zo siyan a wake, abinda nake so da kai ka cire hannunka ka zuba min wake na yayi tsiriri ya watse, ka auna min, kakka sa min gyara, bana so, ban ma wayo ba, kakka yi min wayo. A tsaya a yi magana ta Allah da annabi. To mutane sai sun dawo haka, in ba a dawo kan gaskiya ba muna cikin matsala. Abu na ƙarshe, wala mana zakata illa hubisa anhumul matar. Mutane matuƙar suka hana zakka, zaka ga ruwan sama ya ja baya. Wato duk babu wani dogon bayani a kai. Ai da akwai nassoshin da in ka ja shi a Najeriya to ba sai kai sharhi ba, in ka kalli rayuwar mutane kawai shine sharhin. Da haka mu ƙara samu mi sallah. Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun. Wayannan mutanen da suke tauye ma'auni, wai su ba tsammanin Allah zai tada su ne? Qala az-Zajjaj ya'ni al-ma'na law zannu annahum mab'uthuna, inda suna tsammanin Allah zai tada su, ma naqasu fil kayli wal wazni, da basu rage mudu da ma'auni ba, li yawmin azimin ay yawmil qiyama, wato ranan tashin alqiyama, yawma yaqumu an-nasu min quburihim, ranan da mutane za su taso daga cikin kaburburansu bayan duk mun mutu, ƙasa ta cinye, ta rididdige. A spinal cord ɗin mutum daga can ƙasa daidai wurin duburar shi, ƙashin baya, kun san gaba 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 ne. To gaban daga ƙasa zai yi tsini, a wannan tsinin daga kan shi kuma da akwai kaman ƙwayar dawa. Wannan ƙwayar dawan ita ake cewa ajabatu zanab.
Wannan ƙwayar dawan, in mutum ya mutu ƙasa za ta cinye komai, amma wannan ƙwayar dawan ƙasa ba ta cinye shi. Da haka za a binne mutum, bayan shekara 20 za a zo a tona kabarin, za a binne wani, za a ga ba komai sai ƙasa. Wannan ƙwayar dawan tana nan ma cikin ƙasa, ba za a turbuɗe ta ma ba, amma za a ɗauka ma tsakuwa ce. Hakan nan in za a binne mutum 100 a wurin, ba za a taɓa kula da akwai wannan ba, sai an busa ƙaho na biyu. Allah subhanahu wa ta'ala zai wani irin ruwa malala mai yauƙi wanda zai cika duniya. To sannan mutane za su dinga bulbulowa kamar dawa. Wannan ƙwayar dawan kowane ɗan adam daga jikinta zai bulbulo ya toho. Hakan nan za a zo ana turereniya da juna, kowa zai toho. To shine yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, ranan da mutane za su miƙe ga Allah ubangijin talikai. Min quburihim, daga kaburburansu, li rabbil alamin, li amrihi, ga umarnin Allah da al'amarin shi, wal jaza'ihi, da kuma sakamakon da Allah zai yi, wa hisabihi, da hisabin shi. Wa hum yaqumuna bayna yadayhi li fasl al-qada'i, mutane za su miƙe gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin a yanke hukunci. Ina gani za mu tsaya a nan, mu tashi wa an Malik bin Dinarin, saboda wannan babin kamar yadda na faɗa ya shafi kowa fa. In mun fassara wailul lil mutaffifina a kowane babi na rayuwa, to babu wanda ya tsira. Saboda haka za mu tsaya a nan, insha Allahu in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu ɗora akan wa an Malik ibn Dinar. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu lada, kurakuranmu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Allah ya ba mu ikon tuba taubatan nasuha, tuba ingantacciya. Allah ya gafarta mana, Allah ya yarda da mu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, ya sanya firdausu makoma. Wanda suke da rai, Allah ya sa da mu da su mu cika da imani, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wanda yake da wata damuwa, Allah ya sa da Allah ya san damuwan kowane mutum ɗaya daga cikin mu, Allah ya yaye mana damuwan mu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.